Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Murna ya koma ciki bayan da kamfanin mai na ƙasa ya ɓulla yana faɗin cewa farashin mai ka iya hawa akan yadda aka san shi a yanzu bayan da matatar Dangote ya fara fitar da mansa. Rundunar Hisba a jihar Kano ta ayyana sunayen wasu taɓararrun 'yan TikTok tare da neman su ruwa a jallo bayan sakin fefayen bidiyon su tumbur suna shaƙiyanci. Yayin da ake bikin ranar masu fassara zancen kurame ta duniya, bebaye da kurame sun bayyana yadda ake mayar da su saniyar ware wajen naɗin muƙami, don haka suka ce da sake wai an cinye kaza an bar wa mai ita kai. Za ku ji yadda wani shu'umin ɓera ya tilasta wa wani jirgi yin saukan gaggawa bayan da ya luluƙa sararin samaniya. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafe duk a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Haruna Ibrahim Idris ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka da masu salon magana kan ce ka sha kallo. Za mu fara shirin na yau ne da batun kamfanin mai na ƙasa NNPC da ke faɗin cewa akwai yiwuwar farashin mai ya ƙara hawa a ƙasar nan, duba ga farashin da kamfanin ya sayi man a matatar attajirin nan Alhaji Aliko Dangote. Ko da yake al'ummar ƙasar a baya faɗi suke da zarar matatar man na Dangote ya fara fitar da mai, da yiwuwar su samu sauƙi akan yadda suke sayan man a yanzu. Kwatsam sai kuma ga wannan batu. Fili Inda Ranka ya jiyo ra'ayoyin al'umma mabambanta kan wannan lamari, ga kuma abin da suke cewa.
Matsayina ɗan Najeriya, duk abin da ya zo ni na rungume sa ne kawai. Lokaci ina ɗaukan abin zamani ne, ban ɗaukan abin wai ya tsawwala ko ya takura. In yarinya business ɗinsa zai yi, kuma ban isa in hana shi ba. Mutane suna ba kansu wahala ne. Kai dai ka dage ka nemi kuɗi. Idan ka nemi kuɗi iya bakin gwargwadon ka da ƙarfin ka, ba ruwanka na wani, to insha Allahu ba ka da damuwa da wai abu ya tsada ko ya me. In za su yi adalci su yi mana sauƙi, in ba za su yi ba kuma Allah ya ba mu abin su yi.
Akwai lauje cikin naɗi, saboda akwai manyan da suke amfana da man, kuma saboda suna so su yi amfani da dama, saboda an hana su rawar gaban hantsi. Man fetur shine makulli. Idan ka kulle ɗakin ka, idan ba makulli zaka shiga ɗaki? Ba zai yiwu ba. Dole sai ka buɗe makullin nan. Yanzu ana ce ma man fetur ya dawo yanda yake ma da, zaka ga abubuwa cikin yardar Ubangiji sun sauka, amma mutane sun fita hayyacinsu.
Mu dai talakawa ne, kuma sauƙin dai shi muke ta nema. Ya kamata su ma su ɗan sassauta mana saboda Allah mu ma mu ɗan samu sauƙi. Kaga ina sa mai kamar na 1,000 idan zan tafi gida in dawo, to yanzu sai na sa mai na 1,500 shine zai kai ni gida ya dawo da ni. Mu dai muna neman sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, a ɗan sassauta mana dai dan Allah.
Tun bayan da farashin man ya hau ne dai, al'umma a ƙasar nan suka fara amfani da Mercedes Benz ɗinsu wajen gudanar da zirga-zirga. Wannan dai ya sanya amfani da ababen sufuri ya ja baya, ko da yake da yawan matasa a yanzu gani yadda rayuwa ta yi tsada da ma kuma rashin aikin yi da ake kuka a kai. Hakan ya sa suka koma amfani da mashin ɗin a daidaita don neman abin da za su rufa wa kansu asiri. Shin ko ya suka ji da batun yiwuwar ƙara farashin a yanzu?
Kowane direban keke napep yana cikin wani hali tsakani da Allah, domin tsakani da Allah kekunan ma wasu wallahi dole sun ajiye saboda ba za ka iya yin balas ba. Ba fasinja, gagari sai a hankali. Abin da za ka ci ma kana fama da shi, bare a ce kuma ya kamata dai gwamnati ta duba tsakani da Allah wannan aikin da muke muna fitowa ne dole ba yacce muka iya ne.
A matsayin mu na musulmai, duk abin da ya shafe mu na masifa, abin da za mu fara gabatar da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba ƙaramin masifa bace, wannan bala'i da muka ji na cewa za a ƙara kuɗin mai.
A gaskiya magana, da mun yi expecting cewa za mu samu sauƙi, kuma sai gashi muna neman samun akasi. In aka ce maka da yamma ne, in ka bi hanyar Kano zuwa cikin Tudun Wada misali, za ka ga kasa an taso daga sallar Juma'a. Haka in ka bi hanyar Fanteka, za ka kamata su ga mutane gaba ɗaya ba su hawa keken. Mu muke kiɗa, mu muke rawa, mu muke shan, sai kaɗan daga cikin da suke hawa.
Mu da muke amfani da mai ko da yaushe, ni yanzu a rana ina amfani da man 5,000, amma kaga yanzu idan aka ce man Dangote kuma zai ƙara kuɗi, kaga aƙalla zan sha man 10,000 kenan. Mu ma ɗin masu nema ne da man, dole dole da shi muke amfani. Idan ka ce aka tsawwala mutane, ba wanda zai zo ya kawo ma aikin ma gabaki ɗaya.
Muna roƙon gwamnatin ƙasa da su taimaka ta tausaya, ko ba dan ko da dan fasinja, ga 'yan makaranta, ga ma'aikatan gwamnati. Yanzu ma ba iya hawa keken saboda an yi ƙarin, mun ƙara ₦50. A ₦50 nan sai ga mutum, babban mutum, yana tafiya a ƙafa wanda bai kamata ya tafi a ƙafa ba. Saboda me? Lissafin idan ya hau keken, lissafin shi ya canza. Mu kanmu dai aikin muke dai, kar dai ka fito baka samu ba. To muna roƙon gwamnatin ƙasa ta tuna ita ta alƙawari za ta kare dukiyoyinmu da lafiyarmu. Idan fa ba su yi ba, kar su mance Allah zai tambaye su.
A iya cewa dai bayan kammala gina wancan katafaren matatar mai da Alhaji Aliko Dangote ya yi, an yi ta kai ruwa rana wajen ganin kamfanin man na ƙasa ya sahalewa matatar fara tace ɗanyen man a ƙasar nan, wanda har sai da shugaban ƙasa da kanshi ya tsoma baki kan lamarin, da aka ji gwamnatin tarayyar na faɗin cewa za a siyarwa da matatar ɗanyen man akan kuɗin naira don baiwa matatar damar samun shi cikin sauƙi. Sai dai kuma a yanzu an ji kamfanin man na ƙasa na faɗin cewa da dala zai dinga siyan man a matatar ta Dangote. Malam Sanusi Siraju mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Ya ce ma damar za a yi ciniki da dala, abin da ya fi haka a gani.
Aka ba Dangote dama ya sayi da diesel. Diesel yana 1,700 a kamfanin shi, amma sai da diesel ya karkata ya dawo 900. Kaga wannan ya yi mu'amala ne ba da NNPC ba. Amma da ya zo zai mu'amala da NNPC, sai suka ce shi ba zai sa farashi ba, sai dai ita NNPC ta sa farashi. Farashi kuma ya zama na duniya ne ba na Najeriya ba. To dan Allah ka yi mutum ma tsaya kawai kai nazari, idan za a sayi da mai da naira daban yake in za a sayi da mai da dala. In dai kiyasin shi za a yi da dala ne, to farashin shi ko dole ya tsada. Amma in za a yi kiyasin shi da naira, dole farashin shi ya sauka. Ya daɗe ya cewa ɗanyen man a saida mai da na ƙasan nan, a tafau aka yi abu ya ƙiwa. Daga baya aka ce an yadda a saida mai, amma sai ya siya da dala, ba zai siya da naira ba. To duk lokacin da ka gani ko kuɗin haji, idan ka ji ana sa dala, to ana so a rikita ƙwaƙwalwar masu lissafi ne, don mai lissafin bai san ƙimar dala ɗin ba a lokacin da ake faɗanta.
Mai sharhin ya yi zargin cewa ƙin baiwa matatar Dangoten damar sai da man kai tsaye ga 'yan kasuwa wani abu ne da son rai ya shiga ciki, da ya ce da gwamnati ta so da tuni matatun ƙasar nan sun ci gaba da aiki ba kamar yadda suke a durƙushe ba a yanzu.
Shi man da talaka ya fi amfana da shi, menene zai sa ba za a bashi dama ya saida ba? Sai aka ce wai in an bashi dama ya saida, zai mamaye kasuwar, ya zama shi kaɗai ne ake ji, kamar yadda ya ma siminti, ya ma fulawa, ya ma siga, ya ma wane ne, ya ma wacece. Wannan duk tunani ne na 'yan jari hujja. Mu mu gani a ƙasa mana, ina rafanarin me sunanta wanda aka ce an bubbuɗe ta ɗin? Kuma wai rafanarin nan namu da ake ta magana su guda huɗun nan, wai shin idan Dangote zai iya gina sabuwa, gyara ne shi Dangoten ba zai iya ba? A bashi gyaran rafanari ɗin mana gani, in dai ana so su tashi. Tun daga shekara 10 da ake ta ƙoƙari ta da guda ɗaya bata tasu ba, sabuwa bai gina wanda duk Afirka babu irin ta. Sai refinery ɗin Kaduna ne ko ta Port Harcourt ko ta wuri ne ba zai gyarawa? Wanda ya gina ma refinery shine ba zai gyara refinery ba? Wato wannan al'amari, in za mu fito mu gaya maka mu gaskiya, sharaɗi ne na bashi da ake ci da ƙasashen waje. Su ba ku sharuɗa, su gindaya muku yadda za ku rinka azabtar da mutanen ku. Shine ko ake mana wannan.
Zargi fa kuke yi wannan?
Ba zargi ba ne wannan. Duk wani bashi da aka ba da na ƙasa, to akwai sharaɗin da aka sa. Ai duk bashi, IMF bata taɓa baka bashi ba sharaɗi ba.
Malam Sanusi Siraju ya yi zargin cewa wannan wani shiri ne na ganin an ƙara jefa al'ummar ƙasar nan cikin wani hali, duba ga yadda gwamnati a kullum ke ƙoƙarin ganin ta ciwo wa ƙasar nan bashi.
Jari hujja dama ana yi ne, tsari ne wanda ke ƙara mai da mai kuɗi ya ƙara kuɗi, talaka ya ƙara talauci. Capitalism kenan, jari hujja. Kuma shi muke aiwatarwa. Sannan kuma a yanzu a ƙasar nan an ɗauko cewa za a biya ma su 'yan jari hujja ɗin buƙatunsu. Makomar ƙasa shine Allah ya sa tausayi da tsoron Allah ya shiga zukatan shugabanninmu. Sannan su kuma talakawa, Allah ya ba mu damar da za su waye su gane wa za su zaɓa. Idan Allah ya ba mu damar.
Ya bi talaka ya gane wane zan zaɓa, ba jam'iyyar wane zan zaɓa ba, to a lokacin tafiyan mu za ta yi kyau kuma za mu samu canji a ƙasar nan. Amma duk da idanuwa mai za su rinƙa rufewa, muna yin zaɓe kan addini ko kan ƙabilanci ko kan 'yan wuranci ko wani abu a shimfiɗa maka ka je ka yi, to in Allah da wannan wahala, salamu alaikum.
Sai dai tuni aka jiyo matatar man na Dangote na faɗin cewa zai samar wa al'ummar ƙasar nan ayyuka tare kuma da tabbatar da samar da wasu muhimman abubuwa da al'umma ke amfani da su, musamman ma man shafawa. Daga wannan mu koma batun matasa a ƙasar nan da ke ganin cewa ƙarfinsu ya kawo, inda suke cewa lokaci ya yi da za su ja ragamar ƙasar nan. Ko da yake ana ganin cewa matasan ko sun kai wancan waje ba su taɓuka wani abin a zo a gani, duba ga cewa ba su kai kansu wajen ba har sai da aka cinciɗa su, inda aka yi kira gare su cewa ya kamata su farka. Mu bi Auwal Ibrahim Giyaɗe don jin cikakken labarin.
Masana al'amuran yau da kullum na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan maganar da shugaban ƙasa ya yi na cewa gwamnatinsa tana sane da irin halin da al'umma suke ciki. Duk da haka, shugaban ƙasan ya ƙara da cewa al'umma su ƙara haƙuri. Haruna Ibrahim Nasarawa ya shaidawa filin Inda Ranka cewa.
Kamar yadda ake zargin cin hanci da rashawa ya shiga cikin kasuwanni, inda zaka ga mutum ka san shi kila a zaure yake kwana, sai a waye gari ka gan shi da katotan shago an cika mai da kaya an sa sunan shi, amma a bayan fage akwai mai shagon a waje, abinda suke kira fronting. Ana zargin a kujerun ƙananan hukumomi, kujerun 'yan majalisu, akan ce ai wane wane ne ya ɗora shi, kawai shi ke juya shi sai abin da ya ce. To a yanzu an fara ganin irin waɗannan gwamnonin, saboda kai ya ɗora ka ne, kai ka san ba za ka iya cin gwamna ba, shi ne zai je ruwa ya tsaki a zaɓe ka gwamna, amma duk abin da za ka yi sai abin da ya tsara maka.
Ibrahim ya ƙara da cewa.
Ba shugabannin ƙananan hukumomi akwai yanzu haka waɗanda ake tausaya musu cewa za su gama mulkin ƙaramar hukumar su, su tashi ba mutunci a idon jama'a, su kuma ba su samu wani abin kirki ba, saboda waɗanda suka ɗora su, su suka tatsa komi a mulkin da suka yi. Kai, akwai wanda ya rantse min wa'adin shi na biyu har yau shi bai san mutumin da ya taimaka ya mai hanyar da ya samu 100,000 ba, saboda ana zargin wani ne ya sa shi a kujerar, shi kawai dai zai hau mota, ɗan sanda na buɗe mai ƙofa ya sa babban riga, shi kenan. Kayan jama'a ya zo a ɗan ɗiban mai abin da za a ɗiban mai ya kai gidan shi, sauran kuma shi mai gidan shi ya riƙe. Su da akwai irin waɗannan abubuwa.
Ambasada Muhammad Adamu ya ce.
Matasa sun bi su ga ya za a tafi da su, sai duk inda ya kamata, musamman a manyan jam'iyyu, sai kaga ba a ba ma matasan dama su shiga su zama wasu a jam'iyyun yanda za su taimaki yankunan su da kuma yanda suke son a kawo ci gaba. Musamman idan ka duba yanzu matasa, zai yi wuya ka shiga unguwanni ka ga babu wasu 'yan kwamarori kwamarori haka wanda su burin su ya za a ce an samu scholarship, an samu ɓangaren ci gaba dai, musamman harkar lafiya, harkar binciko wasu abubuwa da za a ce anguwan ta ci gaba. So irin wayannan matasan za ga suna da zeal, suna da aspiration, kuma suna da capacity da za su shiga siyasan a dama da su domin su ga wannan mahaifar tasu da aka haife su ta samu ci gaba bayan da suka zo suka tarar da ita ba a hannun iyayensu.
In shirin ya leƙa can jihar Kebbi kuwa, wata mai jegon dorinar ruwa ce ta hallaka wani bafadan sarkin Yawuri a ƙauyen Tillo da ke ƙaramar hukumar ta Yawuri. Mu bi wakiliyarmu Shamsiyya Faruku Bello.
Rahotanni ya nuna cewa Malam Usman Mai Gadi mai shekaru 60 a duniya ya tarar da ajalin nasa a daidai lokacin da yake su a kogin Yawuri, inda wata dorinar ruwa da take jego ta ga yayi ɓangaren da jaririyar tata take. Nan take ta yi tsammanin yana so ya cutar da 'yar tata ne ko kuma ya ɗauke ta, wanda hakan ya harzuka mai jegon dorinar ruwar, ta kuwa kawo masa wawura da ya sanadiyar mutuwarsa. Alhaji Abubakar Shu'aibu shine shugaban ƙaramar hukumar Yawuri wanda ya shaida afkuwar hakan, ya kuma bayyana cewa tuni aka yi jana'izar marigayin Malam Usman Mai Gadi bisa tsarin addinin Musulunci. A hannu guda, gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa zuwa ga mai martaba sarkin Yawuri Dr. Muhammad Zayyana Adamu, yana mai cewa su yi haƙuri da wannan rashin kuma su ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Malam Usman dai kafin rasuwarsa ya kasance mai gadi ne a gidan gonar Orchard wadda take mallaki ne ga sarkin Yawuri.
To Allah ya ji ƙan musulmi. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a. Za kuma ku iya sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya a yanar gizo, wato intanet.
a www.freedomradionig.com. Kana kuma kuna iya bin mu a shafinmu na sada zumunta na Facebook a Freedom Radio Kaduna. Bari mu ɗan yi ratse, muna dawowa.
Makarantar Jammaja English Academy a yanzu haka tana ɗaukar sabbin ɗalibai a reshenta da ke nan garin Kaduna. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaici domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, ma'aikata da ma 'yan kasuwa. Kuma ana ba da satifiket idan an kammala. Masu sha'awar shiga Jammaja English Class su hanzarta zuwa sayan fom akan kuɗi ₦2,000 kacal. Muna buɗe ofishinmu kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa 6 na yamma. Za a same mu a number 1 Dan Musa Road by Oriya Kwata, kusa da tsohuwar Scala Cinema a cikin garin Kaduna. Sannan yana da kyau a sani, idan fom ya ƙare sai bayan wata 3 za a sake ɗauka. Domin ƙarin bayani a kira 08033188498, wato 08033188498. Sai kun zo. Sanarwa daga Kabiru Musa Jammaji.
To barkanmu da dawowa, shirin zai ɗora ne da leƙawa jihar Kano, inda masu lalurar kuramta da bebaye suka koka tare da nuna takaicinsu kan lallai gwamnatin jihar ta samar da ofishin mai baiwa gwamna shawara kan harkokin kurame, bayan da suka ce ana mayar da su saniyar ware. Ga wakilinmu Yusuf Ali Abdallah da ƙarin bayani.
Ɗaruruwan kurame ne maza da mata, yara da manya suka fara tattaki tun daga fadar mai martaba sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, zuwa fadar gwamnatin Kano. Sun dai mika takarda a fadar mai martaba sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, domin dai mika kokensu kan ya goya musu baya gwamnatin jihar Kano ta kafa musu hukuma da kuma naɗa musu mai ba wa gwamna shawara kan harkokin kurame, wanda kuma suka ce wajibi ne ya zamanto daga cikin kuraman, ba wai a bawa mai baki ba, kamar yadda suka yi ƙarin haske.
To muna to maga miki ƙungiya ta kura mai dan gajeru ma ba kafa mana ba, saboda haka an yi a Sokoto, an yi a Tafara, an yi a Katsina, an yi a Bita, amma Kano babu. Kano ana ka kura mai da yawa. To muna to a ba mu ofis namu.
A mu abubuwan da muke so ta babban abin da muke so gwamna ya muna, muna so ya ba mu SA namu. Wanda cewa ka ba ta yi san mun san gwamnan jihar Kano gwamna ne mai tausayi kuma mai adalci.
Daga nan dai kuraman sun zarce zuwa fadar gwamnatin Kano, inda can ma dai suka samu tarba daga fadar gwamnatin Kano. Izuwa yanzu dai abin jira a gani shine matakin da gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka na wajen ganin cewar an ba da mai bawa gwamna shawara na musamman kan harkokin kuraman daga cikinsu, da kuma batun da suka roƙa na gwamnatin jihar Kano kan sama musu hukuma wacce za ta zamanantar da ayyukansu. Tunda dai sun riga sun ce an gabatar da irin wannan ƙudure-ƙudure kuma ya samu gindin zama a jihohin Kaduna da Sokoto da sauransu.
Ga waɗanda ke bibiyan shafukan sada zumunta, wataƙil sun samu labarin wasu kutuɓayen mata shaƙiyai waɗanda suka wallafa faifan bidiyon su tumbur cikin wani yanayi na rashin ta ido. Wannan batu ya ƙara nuna yadda shafukan sada zumunta ke ci gaba da bayar da dama wajen yaɗa fasadi a ban ƙasa. Sai dai kuma hukumar Hisba ta ce bana ba za ta bari wannan shaƙiyanci ya tafi ga banza ba, kuma ba za ta bi waɗannan shaƙiyai domin yi musu nasiha ba kawai, za ta kamo su ta kuma damƙa su ga ofishin alƙalin alƙalai a jihar Kano domin a tabbatar an musu ta'aziri. Mu bi Nasiru Salisu Zango don jin cikakken wannan labari.
Dr. Mujahideen Aminuddin shine muƙaddashin babban kwamandan Hizba na jihar Kano. Ya bayyana takaici bisa yadda waɗannan mutane ke ganin arhar tsiraicinsu.
Hankalinmu ya tashi, hankalin kwamanda janar ya tashi, wanda muke wa al'ummar Kano bishara da Allah sai haƙuri. Sake babu lokaci mun sa a samo mutanen na ruwa a jallo. Duk wacce aka kama ta fitar da wannan tsiraici, ta yi abin da bai kamata ba. Ba wai kuma yanzu kama mutum za a yi ba a koya mai karatun Kur'ani ko ya ce ya tuba. Hukunci za a ɗauka mai tsanani wanda za a tura shi wajen giran dikadi na Kano, za a mai ta'aziri mai ƙarfi. A rasa lokacin da za a fito da wannan mugun ɗabi'a sai lokacin watan haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Har ila yau kuma hukumar ta Hizba ta kai su mame unguwar Darmanawa Gandun Sarki ɓangaren Family Homes, inda waɗansu mutane ke da gidaje amma suka mayar da su gidajen showtime. Lamarin da ya sa mazauna wannan rukunin gidaje suka rubuta wa hukumar ta Hizba wasiƙar ƙorafi. Har ma kuma sumaman ya haifar da ɗa mai idanu bayan da aka kamo wasu matasa da ake zargin su da shan gallarsa a wannan unguwa ta al'umma masu iyali. Har ila yau Dr. Mujahideen Aminuddin ya yi mana ƙarin haske kan wannan batu.
Duk inda muka samu ƙorafi irin wannan, za mu ba abin da ya dace da hukuncin da ya dace, kuma za mu kai su inda ya dace. Saboda idan muka bari irin wannan suna ƙara afkuwa, shine kaga tarbiyya tana taɓalɓalcewa, tarbiyya tana ta lalacewa, tarbiyyar ma ka kasa gane inda take. Saboda kullum idan aka ce rashin mutunci da fasadi ya zo cikin unguwa, cikin gida, ga yara, ga matan aure, ga mazan aure, ga al'umma da fifi a wajen su, ga ana irin wannan abu na rashin mutunci, to yara sai su dace da shi. Allah ya kiyaye.
Hukumar Hizba dai ta ce idan har masu baɗalar ba su fasa ba, ita ma kuma hukumar ba za ta fasa ba. Don haka duk ɗan da ya hana mahaifiyarsa bacci, shi ma sai ya kwana bai rintsa ba.
A yayin da rundunar Hizban ke wancan bayani, daga can ƙaramar hukumar Wudil duk a jihar Kano, wasu tarin 'yan Hizba kimanin 200 ne ke kokawa bisa yadda suke zargin kwamandansu da haɗin bakin wasu mutane sun karkatar musu da alawus ɗinsu, tare da cewar wai an kore su. Wakilin Abba Isa Muhammad na da cikakken bayanin.
Wasu cikin 'yan Hizbar a ƙaramar hukumar ta Wudil da suke zargin an kore su sun bayyana cewar rana tsaka aka daina biyan su allowance ɗin da ake ba su, tare da sanar da su da baki cewar an sallame su daga aikin na Hizba, wato umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna.
Suka kafe sunayen ga sababbin 'yan Hizbar da suka ɗauka.
Suwaye suke kora?
Kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Wudil da wasu jagororin siyasa a ƙaramar hukumar Wudil da kuma sakataren ƙaramar hukuma a wannan lokaci. Da wani wakili da aka turo daga hedikwatar Hizba.
Ina aikin Hizba sama da shekara 15. Lokaci guda aka zo aka ce an sallaman ba tare da kuma an ce na aikata wani laifi ba. Yanzu wata 3 kenan daidai ba a biya mu ba. Sai muka binkita muka ga har yanzu daga hukumar Hizba da sunayen tsofin 'yan Hizba ake turo kuɗaɗen nan.
Akwai advisory committee, wato kwamitin ba da shawara, shi ta kamata ka kai kuka. To su ma har su aka haɗa aka kora wajen mutum 150 a ƙaramar hukumar Wudil. Duk wani gwaye da aka sani na baɗala yanzu ba abin da bai dawo ba.
Sai dai ko da muka tuntuɓi kwamandan Hizbar na ƙaramar hukumar Wudil, Malam Yusuf Aminu, ta wayar hannu, ya ce aikin dama ya gaji haka, domin shi ma hakan ta taɓa faruwa a kansa.
Shi harkar Hizba appointment ne, za a iya cewa yau kai, gobe a ce wani. Ni ma tsohon dan Hizba ne, bayan ni ma na yi Hizba kuma haka aka kore ni, kuma sauran dukkan wanda aka yi mana haka aka yi mana.
Ba za a ce kamar ramo gayya kenan aka yi ba?
To wannan zai iya kasance a ce rayuwar gayyar kenan. Sai harkar siyasa ce.
Gaskiya ne an kore sun kenan?
A Jalul ma takarda ce ta kai su kuma haka ta fitar da su, kuma a baya haka aka yi musu, kuma yau sun dawo. Suka ce ga sunayen wayannan su ne mutanen su da suke so a biya ko da an samu kuɗi.
Malam Abba Sa'idu Sufi shine Darakta Janar na hukumar Hizba, ya bayyana cewar za su bincika wannan korafi domin ɗaukar matakin da ya dace.
Can kuwa daga ƙasar Norway, wani shu'umin ɓera ne ya tilasta wa wani jirgin sama yin saukar gaggawa bayan da hankali ya tashi lokacin da jirgin ya luluƙa a sararin samaniya. Sai kawai aka ga ɓera ya yi ɓit ya fito daga cikin abincin wani fasinja. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakuri na da cikakken bayanin.
Jirgin na Scandinavian Airlines ya kama hanyar zuwa Sipaniya ne daga Norway, amma lamarin ya sa dole ya yi saukar gaggawa a ƙasar Denmark. Kamfanonin jiragen na da tsauraran dokoki game da ɓeraye a jiragen domin tsoron kar su cinye wayoyin jirgin. Mai magana da yawun kamfanin jirgin Øystein Schmidt ya ce a wannan karon ma jirgin saman ya yi saukar gaggawa ne bayan wata fasinja ta buɗe abincinta za ta ci, sai kuma ta tsinci ɓera mai rai a ciki. Don haka ne dole ya yi saukar gaggawa domin a bincika ta inda ɓeran yake, saboda kada ya tsoratar da fasinjojin da ke cikin jirgin. Ya kuma ce za su ɗauki tsauraran matakai domin ganin hakan bai faru ba a gaba.
To wannan ke. Kafin mu karkare shirin, mun anshi takardar neman taimako na Jamila Usman wacce ke fama da lalura, inda ake neman kuɗi kimanin ₦60,000 don ci gaba da gudanar da yi mata aiki da saya mata magunguna da take kwance a asibitin Manal Specialist Hospital. Fatan za a garzayo don ganin an ceto rayuwar wannan baiwar Allah. Ga duk wanda ke son taimakawa, yana iya zuwa ƙafa da ƙafa Freedom Radio Kaduna don ba da taimakonsa, ko kuma ya tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08064122881, wato 08064122881. Kana kuma fili Inda Ranka Na gayyatar 'yan uwan mara lafiyan nan da ke neman kuɗin magani don su zo su karɓi ₦5,000 da wata baiwar Allah ta kawo. Allah muke roƙo ya sa a mizani ya kuma ji ƙan magabata. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan rana, a madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku. Abubakar Yahaya Ibrahim Amale ya yi hidimar sada ni da ku. Babangida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashen al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu, naku Haruna Ibrahim Idris nake cewa Allah ya sada mu da alhairansa, amin.